Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Talata, 19 ga watan Nuwamba shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙara tunatar da gwamnatin jihar Kano kan mahimmancin ilimin ƙananan yara da mata, kamar yadda masarautar ke ba su muhimmanci. Sarkin ya yi wannan tunatarwa ne a lokacin da ɗaliban makarantu daban-daban tare da haɗin gwiwar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF da ma'aikatar ilimi ta jihar Kano suka kai masa ziyara a fadarsa. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya ce Ranar Yara ta Duniya rana ce mai matuƙar muhimmanci, musamman ta yadda iyaye ke ƙoƙari wajen tura 'ya'yansu don neman ilimi mai inganci. A nasa jawabin, shugaban hukumar UNICEF a jihar Kano, Malam Muktar Muhammad, ya ce sun ziyarci fadar ne a wani ɓangare na bikin Ranar Yara a bana da za a gudanar a gobe Laraba.
A gobe take ranar yara na duniya gaba ɗaya, wanda an yi shekara 8 ana yi. Wannan shine karo na farko da yara a nan Kano za su shirya su zo fadar Mai Martaba don su ƙara jinjina masa kuma su ƙara kawo nasu koken. An zaɓi kalan shuɗiya, muhimmancinsa sabida kala ce wanda take da alaƙa da lafiya, take da alaƙa da ilimi da yara da kuma soyayya gaba ɗaya a duniya. To kuma sai aka ce to ai ya kasance wasu daga cikin alamomin rayuwanka kenan gaba ɗaya. Kai shugaba ne a layin lafiya, shugaba ne a layin ilimi, yara kuma duk an san cewa ka jima kana tsayuwa tsayin daka akan yara. Sai muka ce za mu kawo su mu ƙara neman alfarma wajenka da neman albarka.
A nan kuma wata ƙungiyar matasan yankin Dokar Daji da ke jihar Kaduna ta bayyana cewa ɓata gari sun sace fiye da mutane 170 tare da kashe ƙarin wasu mutane 50 daga watan Afrilun shekarar da muke ciki kawo yanzu a faɗin jihar. Shugaban ƙungiyar Aminu Khalid ne ya bayyana hakan, inda ya ce iyalan mazauna yankin sun biya sama da naira miliyan 700 a matsayin kuɗin fansa, yayin da wasu daga cikin waɗanda aka sace har yanzu na hannun masu garkuwa da mutane. Khalid ya koka cewa al'ummar Dokar Daji da ke ƙaramar hukumar Kauru da ke da zaman lafiya a baya yanzu na fama da tashe-tashen hankali, wanda mafi yawan mazauna yankin sun tsere daga gidajensu saboda hare-haren mahara. Shugaban ya buƙaci gwamnatin tarayya da babban hafsan tsaro wato Janar Christopher Musa da su tura dakarun soji don daƙile kisan da garkuwa da mutane da korar mazauna yankin daga gidajensu. Daga jihar Sokoto kuwa, aƙalla mutane 25 ne suka mutu, sannan aka kwantar da wasu da dama a asibitoci sakamakon ɓarkewar cutar kwalara ta amai da gudawa a ƙananan hukumomi uku a jihar Sokoto. Kwamishiniyar Lafiya ta jihar Sokoto, Asabe Balaraba, ce ta bayyana hakan ga manema labarai a jihar Sokoto. Ta ce ana yi wa mutane 15 da suka kamu da cutar magani, waɗanda suka fito daga yankunan ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa da Silame da kuma Kwari. Asaben ta ce annobar ta kama mutane 1,160 ne, kuma tuni 25 suka rasu a sakamakon cutar. Kwamishiniyar, wadda ta ce tuni an raba magunguna a ƙananan hukumomi 18, ta ce kwamitocin taimakon gaggawa na jihar na aiki tuƙuru tare da gwamnatin jihar domin dakatar da bazuwar cutar. Ƙungiyar ƙwararrun malaman likitanci da likitocin haƙora ta ƙasa wato MDCAN ta ce nuna halin ko-in-kula da gwamnatin tarayya ta yi kan kiraye-kirayen da ta yi na neman kawo sauye-sauye a fannin horar da likitoci ne musabbabin tsundumar ta yajin aikin gargaɗi. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Farfesa Muhammad Aminu Muhammad, ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da ƙungiyar ta gudanar a yau Talata. Ya ce kimanin shekara ɗaya da rabi kenan da ƙungiyar ke fafutukar ankarar da gwamnatin tarayya kan matsalolin da suke fuskanta, amma gwamnatin tarayya ba ta ɗauki mataki a kai ba.
Tun shekara ɗaya da rabi muna ta ƙoƙarin ya zamana cewa an gyara waɗannan abubuwan, amma har yanzu bai samu ba. To, makoma wannan yajin aiki mun yi ne na akan cewa ba ma rigima da al'umma, shine muka bada cewa za mu yi yajin aiki a watan 8 na shekarar da ta wuce, muka ɗage. Muka bayar a watan 11 na shekarar da ta wuce, muka ɗage. Muka bayar a watan 1 na wannan shekara, muka bayar a watan 5, muka bayar a watan 8.
Sannan muka bayar a watan 11. Duk da haka ba an sa mana abubuwan da muke ta kuka a kai ba.
Haka kuma ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukar matakin cire shugaban hukumar jami'ar Nnamdi Azikiwe da ke jihar Anambra sakamakon rashin cancantarsa.
Wannan jami'a ta fidda takardar neman shugaban wannan jami'a, amma a cikin ƙa'idojin da suka sa sun mai da mu cewa mu da muke likitoci, wanda kowanne hanyarsa daban ta yadda yake ƙwarewarsa. Wasu za su je su yi karatu, su yi bincike, su zama ƙwararru, su samu abin da ake cewa PhD. Wasu kuma kamar mu za mu yi karatu, bayan karatun sai mun haɗa da practical. Bayan wannan, duk da cewa mun zama profesoshi, wannan makaranta da kuma wasu daga cikin manyan makarantu da muke da su suke fidda cewa mu ba mu kai ko kuma ba mu da ƙwarewa da za mu shugabanci waɗannan gurare. Muna so ya zama na cewa gwamnati ta fidda ƙa'idoji na bai ɗaya wanda ba zai hana wanda yake yana da dama ya yi ya zama kowanne matsayi da zai iya zama a jami'a ba.
Shugaban ƙungiyar ta ƙwararrun malaman likitanci da likitocin haƙora ta ƙasa ya kuma ce sai bayan sun tsunduma yajin aikin ne shugabar kwamitin harkokin lafiya ta Majalisar Wakilai ta gayyace su domin su gana da ita a gobe Laraba. A nan kuma rundunar sojin saman ƙasar nan ta kashe 'yan bindiga da dama, ciki har da na hannun daman ƙasurguman 'yan bindigar nan wato Ɗan Isuhu da Dogo Sule a jihar Zamfara. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Air Commodore Olusola Akinboyewa ya raba wa manema labarai a birnin tarayya Abuja. A cikin sanarwar ya ce, hare-haren da aka kai ta sama, an tarwatsa wani babban taron 'yan bindiga ne a ƙauyen Babban Ƙauye da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Haka zalika, majiyoyin leƙen asiri sun bayyana cewa 'yan bindigar sun taru ne da nufin kai hare-hare kan jami'an rundunar tsaro ko kuma mazauna yankin Tsafe, amma bayan samun bayanan sirri aka ƙaddamar da hare-hare ta sama, inda aka yi nasarar kawar da 'yan bindigar da dama. Fadar gwamnatin Najeriya ta ce tsohon shugaban ƙasar nan Olusegun Obasanjo ba shugaba ba ne da za a yi koyi da shi a fannin gudanar da mulki da ma sauran harkokin shugabanci. Gwamnatin ta yi wa Obasanjo wannan kakkausar suka ne a martanin da ta mayar masa na sukar gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da Muhammadu Buhari da ya yi a wata lacca da ya gabatar ta tunawa da marigayi Chinua Achebe a Jami'ar Yale ta ƙasar Amurka. A wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai wato Bayo Onanuga ya fitar a jiya Litinin, gwamnatin ta soki Obasanjo kan abin da ta ce ya saba na nuna shi gwani ne, tare da ba da shawarar da ba a nema ba a wajensa a kan shugabanci da mulkin Najeriya, inda yake ɗora alhakin matsalolin da ƙasar nan ke ciki a kan waɗanda suka hau mulki bayan gwamnatinsa. Sanarwar ta yi nuni da irin tarin matsaloli na cin hanci da rashawa da almundahana da keta haddin tsarin mulki da dokoki da gazawar shugabanci da ta ce duk an samu a lokacin gwamnatin Obasanjo da Atiku. Amma kuma a yau Obasanjo kamar kullum ya kawar da kai daga wannan gazawa ta mulkinsa, yana zargin gwamnatocin da suka biyo bayan tasa, musamman ta Shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma Muhammadu Buhari. Yanzu kuma bari mu je ga rahotonmu na wannan rana. Wasu mazauna unguwar Daɓe da ke ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano na ci gaba da neman ɗaukin mahukunta da masu ruwa da tsaki biyo bayan harbe-harben da jami'an 'yan sanda suka yi da ya yi sanadiyyar hallaka mutum guda tare da raunata matasa biyar. Wakilinmu Mujtaba Abdulrahman na da ci gaban rahoton.
Lamarin ya faru ne a ranar 19 ga watan Oktoban da ya gabata a mahaɗar titin Muhammadu Buhari da ya haɗa Ƙofar Waika da hanyar zuwa unguwar Daɓai. Mutanen sun shaida wa DTV Hausa cewa matasan da ibtila'in ya faru da su suna kan hanyarsu ta komawa gida bayan sun dawo daga taron Maukibi, inda rikici ya kaure tsakanin 'yan Ƙofar Waika da tawagar matasan unguwar Daɓai. Haka kuma sun ce daga bisani jami'an 'yan sanda suka isa wurin, inda suka fara yin harbin kan mai uwa da wabi, wanda hakan ya sa harbin ya ritsa da matasa shida, dukkaninsu 'yan unguwar Daɓai. Sai dai bayan kai su asibiti ne matashi ɗaya ya rasu kwana guda bayan faruwar lamarin. Haka zalika sun bayyana cewa mutane biyar daga cikin mutane shida da suke zargin 'yan sanda ne suka harbe su na nan a kwance suna jinyar harbin bindiga. A zantawar da DTV Hausa ta yi da wani ganau ya ce.
Sunana Umar Jamilu Ma'azu daga unguwar Daɓai.
Ni shaida gani da ido ne. Bayan mun dawo daga Mokibi mun shigo Ƙofar Waika, daidai bakin ƙofa mun tsallaka wasu daga cikin tawagar Magaji na Ƙofar Waika suka ɗan fara jifan mu da duwatsu da interlock. A'a, ba rigima muke yi ba. Tunda bayan mun tuwa mun tsaya mun yi zikiri a Ƙofar Waika, sarkin ƙofa ya ɗaga mana hannu ya mana jinjina, mun dawo lafiya, mun nuna mun dawo lafiya. Ko sai ji muka an fara jifan mu ta baya. Gaskiya mu san wanda suka yi jifan ba. Kawai dai mu tawagar da muka sani ɗaya a bayan mu, Malam Magaji 'yan Tandu. Yaran su ne a bayan mu. Dan ni da na yi gama da mandiri a nuna. Da na ji yara suna gudu suna 'yan sanda, sai na kuma juyowa na dawo. Ina da sai na ga 'yan sanda ne suka zo kusan a cikin har da 'yan bijilanti. Suna zuwa guda ɗaya ya tashi sai aje bindiga, sai da shiga ana zuwa yaƙi sai aje bindiga sa ƙasa sai ya diga gwiwoyinsa. Aƙalla mu da wanda aka harba a unguwar ɗaya mutum shida aka harba. Ɗaya ne suka harba a ciki. Ragowar duk waɗanda aka harba ƙafa ne. Shi kuma wannan wanda ya rasu aka harba ma ya mutu, akwai ɗan ƙaramin yaro wanda bai fi shekara 10 ba zuwa 12. Irin yaran da sun ji kururuwan mu mun dawo daga waliye, to ana fita da daga nan lungu gida a tafi taron mu. Irin wannan ƙaramin yaron ne. Kin ga shi ba ma ya cikin shi hayaniyar da aka yi. To shi aka harba sai haɗa wannan kwalbati da ake mana ta titin unguwar Dabai. Sai shi Hayatin ina kusa da shi sai juya a guje. Sai ce ina za ka? Sai ce yaron can da aka harba zan ɗauko. Wallahi ya sunku ya ɗauko yaron kawai sai jin da shi yaron ya yi ƙara. An harbe shi. Ina waigowa sai na ga sun harba ta nan baya. Bullet ɗin ya fito haka ta ciki. Waigo da ya gantsare haka ya kuma waigo haka sai kuma nana a ciki, kin ga bullet biyu kenan. Kawai sai ya kifa ya faɗi. Yana kifa ya faɗi akwai su abokansa suka ɗauko shi. Daga wannan suna gama wannan harba harba suka juya. Mu ne masu ba muka rasa.
Shi ma guda daga cikin wanda abin ya shafa, wanda yanzu haka yake kwance a gida, ya bayyana yadda ibtila'in ya faru da su.
Sunana Hassan Tasiu. Rigima ce da ake yin ta ta 'yan unguwa. Mu mun taho ba da mu ake yi. Sun sa mu gudu ma'aikata kuma kawai jin harbi mu. Mun fara shigowa unguwar Daɓai don mun baro bakin titi. Kowa ya yi tafiyarsa. Kafin mu gansu muka fara jin tear gas. Kuma muna gudu ya gani muka yi muna waɗuwa don ni kaina gani na na waɗi. Sai dai al'ummar garin, amma dai 'yan sanda ba wani ɗauki don in dan ta su ne ca suka yi ma mu mutu. Kunne na na ji wannan, to ai ni ina zaune a nan sai dai wakilai na ga abin da ya faru da mu. Su sun je sun ce musu far musu muka yi, mu kuma ba ma mu san da su ba. Muna kira da a ƙwatan mana 'yancinmu sabida iyayenmu da masu gidanmu ne suke ficiko a kan maganin, su ba shiga harkar suka yi. Magana tana gaba suna yi, amma dai gaskiya ya kamata a ƙwatan mana 'yancinmu. Mai girma gwamna muna so ya shiga lamarin nan ya duba ya gani da hukumar 'yan sandan ita kanta.
Mun kuma zanta da mahaifin wanda ya rasa ransa sakamakon harbin, inda ya ce sun shiga alhini da firgici bayan jin labarin afkuwar lamarin.
Ni ne Aminu Yakubu Unguwar Daɓe, wanda yake mahaifin Abdullahi, wanda 'yan sanda suka harbe mana shi sakamakon sun dawo daga wajen maukibi. Sun zo sun samu 'yan matsala da 'yan Ƙofar, kowa ma ya tafi ya kama harkarsa. Shi sannan suna tare da yara. To akwai wani ƙaramin yaro wanda sun harbas, sai je zai ɗauko shi, ya ma ɗauko shi ya goyo shi, kawai sai suka buɗe masa wuta, shi ma suka yi masa harbi biyu. Eh, waɗanda ake zargi su ne dai a area command. Yanzu zancen da ake masa tana state CID. Sun karyata su ba su harbi ba, sai CO ya ce to ba kai harbi ba. Ya aka yi aka samu bule a jikinsu? Shi Abdullahi shine na shida, shine wanda Allah ya masa rasuwa. Eh, akwai human right ta shiga lamarin. Abin da zan yi kira da gwamnati dai, mu dai muna son a taimaka a bi mana haƙƙin mu. Shi yanzu yaron nan shine wanda yake taimaka mana. To yanzu ga abin da ya faru.
Mai rahoto Mustapha Abdulrahman, DTV Hausa.
An gaishe da Mujtaba. Daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado wato Donald Trump ya tabbatar da cewa zai yi amfani da sojojin ƙasar wajen fitar da tarin baƙin haure da ba su da rijista daga ƙasar. A jiya Litinin ne shugaban ya tabbatar a shafinsa na sada zumunta a martanin da ya yi game da wani mai sharhi mai ra'ayin riƙau da ya rubuta cewa Trump zai ayyana dokar ta ɓaci tare da amfani da sojoji wajen aiwatar da gagarumin shirinsa na korar baƙi. Sau da dama dai a tarukansa na yaƙin neman zaɓe, Trump ya sha nanata cewa zai yi amfani da jami'an tsaro domin su taimaka wa jami'an kula da shige da fice da kuma hukumomin da doka ta amince su fitar da baƙi wajen aiwatar da shirinsa na korar baƙi. Trump ya ce tun a rana ta farko da zai hau mulkinsa a ranar 20 ga watan Janairun shekarar 2025 zai fara aiwatar da shirin nasa, wanda ya ce zai kasance mafi girma a tarihin Amurka kan korar baƙi. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace muku labaran wato Abbas Abdulrahman. Ni da na karanto Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.